Don haka kaga wannan alfarma nake nema, ba ta a taimake ni ba. 'Ya'yansu nake, su gwamnatin 'ya'yansu nake nemawa alfarma cewa mai ƙara ya janye ya haƙura. Muna roƙo gwamnati ita ta rage ta ce ta janye wannan ƙarar, don Allah ta yi haƙuri ta janye. Ba mu sani ba ko ta yi fihi da fihin wani, amma dai shi wanda aka ba laifin ya ce ya janye. Ba mu san me ya zama da matan nan sama da wata ɗaya da 'ya'yanta a gidan prison ba, kuma ana ci gaba da shari'a, ba a daina zuwa kotu ba, tunda ta alƙali ya ba ruwanta. Dan ka zo ka rediyo ka ce ka janye ƙara, ba a kai mata a hukumance a rubuce ba, ta sallame su ba. Za ta ci gaba da yin case ɗin ta take yi, ba abin da ta waiwaya. To don haka muna roƙo ne gwamnati ta tausayawa matan nan, uwan marayu ce, shekara ta 2 a gidan yari zaman jiran hukunci, shekara 2 ta ban marayu a waje, tana can kuma gidan yarin da marayu a gabanta, su uku ne a gidan yarin. Yau shi ake sa'a mahaifin yaron ya zo ce na yafe, na haƙura. Yanzu gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin ofis ɗin, ina jin kwaminan shari'a kenan, Attorney General, shi ya rage ya ce to shi kenan ya yafe. Na san ba shi da wata riba ko ta ƙaruwa in an ɗaure mutanen nan.